Hakkin Allah.
Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Yakhruju al-hayy min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, alhamdulillahi ala ihsani, nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinani, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'ni, wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa shafi'ana Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ad-da'i ila ridwani, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa awani. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi ga 'yan uwa masu albarka, maza da mata, da muka haɗu a wannan santa, santa ta alkhairi wadda ta yi suna, ta samu kyakkyawan ambato a cikin hidima addini da ɗaga daraja ta ilimin addini. Da duk abin da za ka ji wannan santa a ciki, za ka ga, za ka ji, za ka san cewa wani abu ne na addini kai tsaye ko kuma a kaikaice ya zamo ya shafi rayuwar al'ummar musulmi ɗin. Wanda ita rayuwa ba ka raba ta da addini, addini ba ka raba shi da rayuwa, haɗe suke. Muna gode ma Allah da ya kama wannan rana ta Asabar, wacce take 26 kenan ga watan 8, watan Sha'aban na shekarar hijira ta ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi 1447, wanda ke daidai da 15 ne? Nawa ga watan miladiya? 14. 14 ga watan 2 na miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shekara ta 2026. To yan uwa, mu gode ma Allah, mu kuma ƙara jaddada godiya gare shi, saboda godiyar ita buɗin rabo ce. Wa idh ta'adana rabbukum, wa idh ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum in azabi la shadid. Sadda mahalicinku ya ba da shela, ya ba da kambaɗa cewa a gaya wa mutane in sun gode ga ni'imomina zan ƙara musu, in suka zama masu yin ko oho, to kuma azaba ta mai tsanani ce. Ma'ana ina iya azabtar da ɗan adam da karan kanshi, wato a hana ruhin mutum da zuciyarsa samun jituwa, a hana zuciyar mutum da ƙwaƙwalwarsa samun jituwa. Kaga mutum yana rayuwa ba wai ta ya amince ma mahaliccin shi ba, hatta kansa bai amince masa ba. Wannan azaba ce babba. Allah madaukakin sarki yana ƙara wa mutum rabo akan rabo in ya gode. Wala yarda li ibadihi al-kufr in tashkuru yardahu lakum. Allah bai lamunce ma bayin shi butulci, in kuka gode sai ya yarda da wannan. Kuma duk wata wahala da kuke gani, yan uwa masu albarka, da take samun mutane tana samuwa ne ta dalilin rashin godiya. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Me Allah zai yi da yi muku azaba ku mutane in kuka zama masu godiya sannan kuka yi imani? An gane wannan abun, wato wani abu ne shi ma na daga cikin abun za mu tattauna.
Wato abin da ake magana na hasaru, ko za mu yi maganan balaga nan cikin maganar tafsiri na hasaru. Daga cikin abubuwa na usulubin Alƙur'ani akwai hasaru, shine taqdimu ma haqquhu ta'khir. Yanzu aka ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me ke zuwa gaba a samu lada kamin kowane irin aiki? Imani. Da sai Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in amantum wa shakartum, saboda ai sai an yi imani ake shimfiɗin da za a ɗora aiki. To sai ce in shakartum wa amantum, aka fara kawo godiya sannan imani. Wannan yana gwada muhimmancin godiyan ne. Kamar can da ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu, ya ayyuhal ladina amanu idza dakhaltum buyutan ghayra masku, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'anisu wa tusallimu. Tasta'anisu aka kawo gaba. Idan mutum zai zo zai shiga gida, in mutum zai shiga gida, shin sallama ake farawa ko in shigo? Sallama za ka fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. In aka amsa sannan ka ce in shigo. Tama dan a gwada maka cewa ba daga mutum ya amsa ba ya ɗauka cewa dai a amsa sallama wajibi ne, bari ya amsa, bari ya ɗan samu ya shishirya. Sai a gwada maka muhimmancin fara wato tambaya in shigo ɗin. Ya ce hatta tasta'anisu, sai kun ce in shigo, wato sallimu ala ahliha, sannan ku yi sallama ga mutanen gidan. Ai sallama ake fara, sai a karɓa sallama, sai mutum ya ce in shigo, sai a ce ɗan jira kaɗan ina sa kaya, ɗan jira kaɗan ina cikin wani hali, bari in gyara. To kawai ba daga kayi sallama ba aka ce shigo ka kurma. Ai kawai daga sallama baka ce in shigo ba ka kurma cikin ɗaki ko cikin gida, ba a yin haka nan. So ake a gwada mana muhimmancin wannan. Ina ga nan gaba kaɗan cikin tattaunawa mu insha Allah za mu tattauna akan irin abubuwan da Allah ke ba su muhimmanci, kaga ba su ba ne muhimman amma an sa su gaba saboda usulubi irin na Alqur'ani. To kenan Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Mi Allah zai yi da yi muku azaba ku mutane in shakartum, in kuka zamo masu godiya, wa amantum, sannan kuka yi imani. Ana sa a gwada mana cewa ita godiyan nan tana buɗe ma mutum falala. To Allah mun gode maka da ka zaɓe mu kuma ka rubuta sunanmu a cikin waɗanda muke isar da saƙon nan na annabta, muke magana da umarninka, muke magana da yarenka ya rabbal alamina, muke magana da abin da kake nufi zuwa ga bayinka, muke tattauna Alƙur'anin nan ala muradika ila ibadika. Shi yasa kullum mai tafsiri ke roƙon Allah, Allah ya taimake shi ya isar da saƙon Allah ala muradillahi. Allah ya sa abin da na faɗa wa mutane haka ɗin Allah yake nufi. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa abin da ya fi tada mana hankali a duniya, ya fi bani tsoro, shine fatawa a cikin addini. Abin da nake gudu, kada in zo in yi fatawa a bauta ma Allah da ita akan kuskure. Ni dai gashi nan wakilin Allah ne, ina gaya mutane Allah ya ce ai kaza, ya ce kar ai kaza. To Allah ya sa duk sanda zan faɗi wani abu haka ɗin Allah yake nufin. Kada in zo in faɗi abin da ba shi yake nufi ba a bauta ma Allah da shi, wannan ya zame mana silar shiga uku, shi ma wanda na ɗora a kai ya zame masa silar shiga uku. To ya ce wannan abu na firgita ni, in na faɗi magana na ce haka Allah ke nufi, na tafi ina shakkun ƙila ba haka ke nufi ba, ni ne na gaza a cikin bincikawa, ni ne na gaza a cikin tantancewa, har abin ya zamo na faɗe shi ba bisa daidai ba, bisa kuskure. Don haka ‘yan uwa masu albarka, mu riƙa neman taimakon Allah a cikin kasancewanmu masu buɗe Alƙur'anin Allah mu karanta, mu isar da saƙon Allah zuwa ga bayan Allah, mu faɗi daidai, kuma roƙi Allah maɗaukin sarki ya sa mu yi daidai. Kamin mu shiga takardar nan, ina da abin nan gabatarwa guda biyu. Gabatarwa ta farko shine kamar yadda na ce, mai wannan mihna, mihna shine aiki ko sana'a, kowa da abu, kowa da kiyan da ya karɓe shi fa jama'a. Wannan can na kaza, wannan kaza, wani na kaza, mu kuma kaza mu zo mu yi wannan kazan, mu zama wakilan Allah ko? Ba fa sa mu aka yi ba dole, ba tilasta mu aka yi ba, Allah ne ya zaɓe mu ya yadda mu zamo mu ne warasatul anbiya.
Malamai ko almajirai aka ce magadan annabawa. Madalla da wannan gadan, madalla da wannan hanya, madalla da wannan tafarki mai daɗin bi. A ce yau kai kake bisa abin da annabawa suke bisa shi. To mu roƙi Allah kamar yadda magabata suka tabbatar. Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Allah ya aike shi, ko ya ce wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma adh-dhalimin qauma fir'auna ala yattaquna qala rabbi inni akhafu an yukadhibun wa yadiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun wa lahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtuluni qala kalla fadha. Ba shi ba ne ba, can wancan Taha ko ina idhaba bi ayatina yawa wala tanya fi dhikri qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Daga aiken shi wajen Fir'auna ya ce rabbi shrah li sadri, Allah ka yalauta man kirjina, ka buɗa mani duk wani kunci ko damuwa da rashin nishaɗi a cikin magana. Annabi Musa ba mutum ba ne mai magana, bai son magana, sai a zauna a yi awa bai ce kala ba. Allah, wannan rashin nishaɗi a cikin magana, Allah ka warware mana shi. Ya samu ɗan abin nan ƙonewa harshe ko ƙonewa harshe ya samu, saboda haka magana harshen a kulle yake, bai san magana. To wannan rashin nishaɗi a wajen magana, Allah ka cire mana shi. Wa yassir li amri, Allah ka sauƙaƙa mana al'amura na a cikin kai saƙonnin nan. Wahalul uqdatan min lisani, abinda ke akwai na kulli ga harshe na in yi ina yana in ina, wani lokaci wasu kalmomi sukan haɗe mashi. Za ka iske da yawa mai da'awa, mutum mai karatu, yana da karatun, yana da ilimin, amma isarwan ta gagara. Ya zo wajen ida saƙon ya harhaɗe kalmomin su mummurɗe, wani harfin ma sai ka ga yana neman ƙin fita. Ka ga mai da'awa gangaran a cikin Alkur'ani da ilmoma, amma in ina yake. To Allah ka cire mana wannan in inar da sauransu. To kuma dukkan can makasar gamin yafqahu qawli, Allah ka sa mutanen da na zo in gaya ma saƙonka su riƙa fahimtar saƙon nawa su aikata. Ai shine wannan ko? To kada mu baro addu'a baya cikin sha'anin isar da saƙon Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadanu da muke huskanta. Shehu Ɗan Fodiyo rahmatullahi alaihi, akwai ƙaramin ɗansa daga cikin maza, Isan Kwari ko? Ana ce autan Shehu ko? A wata faɗa an ce Sarki Musulmi Muhammadu Bello ne yake tambayarsa, ya ce sai in ga in za ka fita wajen karatu, akwai majalisi da yake yi na ranar Alhamis da Juma'a da ɗalibai da suke taruwa ƙofar gida. Ya ce sai in ka ɗan tsaya wajen farfajiyar gida kana wasu addu'o'i, me kake cewa? Ya ce abin da nake cewa kamin in fito, ina tsayawa in ɗaga hannuwa na guda biyu in roƙi Allah, in ce ya Allah, ni bawanka ne, kuma zan fuskanci bayinka da saƙonka. Ya Allah, ka sa su samu shirya ta dalili na, Allah ka bani ladarsu, Allah ka ba su ikon saurare na da kunnuwan basira, Allah ka ba su ikon saurare na da buɗaɗɗiyar zuciya, Allah ka sa su riski saƙon da na taho da shi su karɓa su aikata, in samu lada, su samu lada, mu samu shirya ga baki ɗaya. Kaga ashe mai wa'azi har da addu'a yake haɗawa don abin yayi amfani. Abin koyin mu can sama ga annaba suna ta roƙon Allah kan wannan. Nan kuma malamai mu'asirun su ma gashi nan ba su bari ba a baya, suna ta kamantawa wajen addu'a, suna roƙon Allah ya sa abin da suka fuskanta ya yi amfani ga jama'a. To yan uwa masu albarka, wannan abin kada mu taɓa barin shi baya, mu yi gaba gaba da shi kullum a cikin wannan abin da muka sa kanmu, a cikin abin da Allah ya zaɓe mu ya sa mu a ciki, ya zamo muna addu'an nan kamar yadda wato magabata suke yi. In ka ɗauki maganar da na faɗa ta shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam, in ka ɗauki maganar da na faɗa ta shi a Shehu Usman ibn Fodio, kaga abu ne wanda yake ba shakka abin koyi. To abu na gaba yadda ya kamata mu sa a cikin zuciyarmu Shine ba wani saƙo na Allah daga cikin Alƙur'ani wanda za mu isar ba tare da muna da matsananciyar buƙata akan abin Allah ya sa ya amfani ba, ba tare da muna da matsananciyar buƙata ba, muna son Allah ya za mu zama mun yi sila ta shiryar mutane da kuma amfaninsu da abin da muke so mu isar. Kada malami ya zama ɗan ba ruwanmu, kawai shi bari ya kifo magana, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai. Duk abin da ya faɗa ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kawai shi ya faɗa, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai, ko a ɗauka ko kar a ɗauka, ko a gane ko kar a gane, ba ruwansa. A malami rabbani ba haka yake ba. Malami rabbani abin da yake so a karɓa ɗin, abin da yake so a shirya ɗin, kuma abin da yake so abin ya yi amfani ga mutane shine babban abin da yake sawa gaba. Wannan ne zai kai mutum ga zaɓen kalmomi. Shine ma'anar wa qula lahu qawlan layyinan. Ko shi mai laifi ko mai kuskure bai yi abin kyara ba, bai yi abin wulakantawa ba ko jin haushi, a'a, abin tausayi ne. Taitayo shi ake, haƙurto shi ake, lallabo shi ake, a kawo shi ganga wajen shirya. Da haka kalmar da ka san za ka yi amfani da ita ta amfani wanda za ka shirya, don Allah ka zaɓi kalmomin nan. Haka Allah ya faɗa game da magana Annabi Yusuf ko: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wannan ita ce tafarki na, tafarkin annabawa. Ina kiran mutane zuwa ga hanya Allah akan basira. Basiran nan ya taro abubuwa da yawa, daga ciki har da jin kai da tausai da lalima. Kuma duk wanda ya bi tafarki na haka zai yi. Jama'a, kun ga yanzu wanda suka ɗauki sana'a yadda muka ɗauki wannan shine aikinmu, harkar karatu da karantarwa. To haka kuma akwai wanda ke su kuma harkar magani suke, sai da magani suke, nan ne hanyar su, kuma duk ƙoƙarin su, duk ƙwazon su a magani ya ƙare. To suna da waɗansu magunguna masu ɗaci, suna da waɗansu magunguna masu bauri, suna da waɗansu masu hamami, suna da waɗansu masu maƙaƙi. Ga mara lafiya wani lokaci bai cin abinci, wani lokaci warin magani ma sai tunkure shi, wani lokaci kai fama ma sha maganin ya ƙi. Amma dan su sai da sana'arsu, wasu magungunan masu tsananin ɗaci sai a ce a sa masa zuma, su a sa kashi 1, zuma kashi 4, magani tashi kashi 5, sai mai sha ya shanye cikin zaƙi. In za a tashi a ba da percentage na maganin a sha sau ɗaya, su ce a mai da shan kamar sau uku ko sau huɗu, a sa ɗan kaɗan yanzu, an jima a sa ɗan kaɗan, an jima a sa ɗan kaɗan, ya dai shanye bai cutu ba. Wani saboda hamaminsa ko warinsa bai shawuwa, suka ce a mai capsules, sai a sa cikin wata ƴar kwasfa ta capsules, an rufe shi ruf baka ji, ka ɗauke shi a capsules ka sa cikin baki, ka sa ruwa ka haɗe, sai can ya fashe. Wani lokaci mai tsanani sai ka ji in kai gyatsa sai ka ji tukukin shi ya taso, ai ka dai haɗe, ai kuma abin da ake so dai ai za ka samu na maganin. To kaga tunda dai an yi maka yadda aka yi dai sai ka haɗe maganin. To me yasa mu masu harkar saƙon shiryan nan ba mu iya lallaɓa ta, mu yi ta dabaru, mu zaɓi kalmomi, mu yi lallashi, mu yi abubuwan da ya kamata dai shi wanda ake so ya shirya a ce ai ka dai shirya ko ma duk dai aka yi dai ya zama shirya ce aka lullunke ta, aka shirya ta yadda ya kamata, aka aika masa da ita. Amma sai ka ji mai kira yana ta katsaniya, yana ta hatsaniya, kacca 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 kacca, ka ji kalmomin zagi, ka ji kalmomi na cin mutunci, ka ji wasu bai kamata ba ga mai da'awa, bai kamata ba. Mai kiyan tsuntsaye ba ya daga kara. Sai mun yi haƙuri da wannan mahina. Wa za ka ga ya danganta daga yadda mutum upbringing nashi, ko wanne da irin malamin da ya rene shi da yadda aka karantar da shi. Wani fa in ya samu malamin mai irin katsaniyar, dole zai ta katsaniya haka, amma dai ya riƙa ƙoƙari yana neman sauyi. A Aliyu bin Madini, kun ga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi ne, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi ne. Aka tambaye shi me yasa yake zuwa majalisin wane koyan karatu, an san kau ya fi shi karatu. Ya ce wallahi ba abin da yake kai ni majalisin shi, an sani bai hini hadisi ba, bai hini alqur'ani ba, bai hini fiqhiyat ba, bai hini kaza ba. Ya ce abin da kawai ke kai ni majalisin shi wallahi irin haƙurinsa nake so in koya. Ka san Ali bin Madini shi duk kullum sai ya bugi ɗalibi. Duk in za a zauna karatu sai ya haɗa, to jama'a da Allah ina ba da haƙuri, wani jiya na mara wallahi dai ƙurewa ta wallahi abin bai ba, wanda na buga masanda jiya wallahi ba da gangan ba, kun san ni zuciya ta ya karama ce. Kullum sai ya duka. Sai ya ga ya kamata kawai ya koma wajen wasu malamai Ya riƙa koyon haƙurin su. Yace kawai koyon haƙurin nan. Yace shi fa irin yadda ake mai wani tukin tsaye a wajen tambaya, har shi bai shanye wannan fa, yanzu ya daki mutum karma karma. Wani kullum sai an yi dambe a majalisin. Wani lokaci ɗalibin aka bugi wani wajen ƙoƙarin sai ya riƙe masa kafa, ya ƙara bugawa bai bugu ba, ya ja shi su hita waje a guje. To akwai magabata irin wannan. To amma dai yadda aka yi, ya kamata a ce ba haka aka so ba. Wannan dai masu ɗan lallaba, wannan masu ɗan tafiya a hankalin nan, nan ya kamata ka zama, kuma ribarka sai tafi ƙaruwa. An ce mutanen da suka musulunta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kira sun fi yawa akan mutanen da ai ba su yawan mutanen da suka musulunta ba da kyakkyawan usulubi, kyakkyawan hali, kyakkyawan lallashi, kyakkyawan lallabawa da manzon Allah yake yi wajen kira, kyawawan ɗabi'u a wajen kira sun fi yawa wanda annabi ya kira sallallahu alaihi wasallama fiye da waɗanda za a ce wa'azi ya suka musulunta. Ratio, misali, in annabi ya musuluntar da mutum 100, to wanda suka musulunta da kyawawan ɗabi'u da kyauta da girmamawa da rage wuri da komai, to sun kai 60, wanda aka kira da yaƙi da wa'azi 40 ne. Ko ka ce waɗanda aka musuluntar da kyakkyawar ɗabi'a sun kai 70, ko wato wanda suka musulunta da wa'azi 30 ne. Wasu ka ce sun kai a 65, da wa'azin 35 ne. Wannan dai ɗan wannan tsakanin nan suke kai komo. Ashe kyakkyawar ɗabi'a a cikin kira ga Allah, wanda ya yarda ya gode ma Allah a cikin wannan abu da Allah ya ɗora mu a kai, to ya samu kyawawan ɗabi'u a cikin kiran nan shine abin da ya fi komai cancanta. To wannan ita ce shi da zai jama'a. Gashi nan wannan ita takarda ga ta nan mai feji ina ji 19 ne duka, kuma rubutun warwara haka dai nashi ɗaya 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 don dai a gaske abin. Sai na sa mata suna Usulut Tafsir wa Dawabitul Mufassir lil Qur'an al Karim, wato asulla abin da ya kamata a ce mutum mai tafsiri ya sani, da kuma abin da zai kimtsa ya shirya ya daidaita mai tafsiri kamin ya shiga tafsirin. Sai na fasara shi gashi nan, ka'idojin tafsiri da sifofin mai gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Dada sai sunan mai gabatarwa ɗin da sauran shiga shi nan. To ga muqaddima nan. To bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi anzala kitabahu ala khairi khalqi Allah ajma'in, wa amarahu an yubayyana lin-nasi ma nazzala ilaihim wa la'allahum yashkurun wa la'allahum yahtadun. Wa salatu wa salamu ala man talaqqa al-qur'ana min ladun hakimin alim. Yu'addu ilmu usul التفسير من أجل العلوم الشرعية، إذ به يضبط فهم كلام الله تعالى وفقه منهج صحيح، وقد اعتنى به العلماء قديما وحديثا. ومن أبرز من أفرده بالتأصيل شيخ الإسلام ابن تيمية في مقدمة في أصول التفسير، والإمام الزركشي في البرهان في علوم القرآن، والسيوطي في الإتقان في علوم القرآن. Wannan magana duka dai in ka haɗe ta gaba ɗaya, magana ce akan shi al'amarin tafsirin Alƙur'ani, cewa yana daga cikin abubuwa na ilimi mafi cancanta, mafi girma a cikin dukkan ilmoma. Duk abin da ka san ya samu na ilimi daga Alƙur'anin ne. Yanzu fa ilmoman da muke da su wanda ake ambatawa, ilmoma ne masu yawa, amma maɓuɓɓugar su gaba ki ɗaya Alƙur'anin nan ne. Yanzu fa a ilimin Alƙur'anin malamai sun faɗi manya-manyan fannona sun kai fanni shida zuwa bakwai, kuma kowane iskar da ke bugawa yanzu sai dai ka je ka ɗauki abin da kake iyawa ciki, ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi, har a ce maka profesa a fannin wannan ɗan tsugulutun fannin. Misali, ka ɗauki alƙira'at, Alqira'at yanzu har profesoshi ake na kawai sanin nau'ukan karatuttukan da ruwayoyin Alƙur'anin. Sai mutum ya zauna ya ƙare rayuwarsa tas bai gama sanin fannin ba. In ka aje wannan, ka ɗauki annasikh wal mansukh shi kaɗai. Da can ana cewa yana cikin ulumul Qur'an, amma yanzu zaman kansa yake, annasikh wal mansukh kaɗai. Sannan ka ɗauki shi ulumul Qur'an ɗin shi kaɗai. Sannan ka ɗauki waɗansu fannona, musamman ka ɗauki maganar tafsiri. Shi a tafsirin kawai an raba shi wajen kusan kashi huɗu. Ga balagatul Qur'an, wanda ita kanta samuwar balagar zuwan Qur'anin ne ya kawo ta. Ga nahawu, haddasuwar samuwar nahawu zuwan Qur'an ne ya kawo shi. Ga sarf, ilimin tasarrufin kalmomi da asalolinsu, zuwan Qur'anin ne ya kawo shi. Da sauran duk ilimin zaka ɗauka, sai ka ɗauka wato ashe a cikin babin yadda za a yi a fasara Alƙur'ani abin ya yi ma'ana ne abin ya fito haka. To kaga kenan wato shi Alƙur'ani shine uwa ilmomi. To wanda zai zo ya tsaya gaban mutane yana magana da Alƙur'ani, to saƙon Allah yake isarwa kai tsaye, amma da wasiɗa ta umarnin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da yadda ya ce a yi haka yake yi. Sannan yana ɗauke da babban saƙo wanda yake mafi girman saƙonni. Da haka, yan uwa masu albarka, muna da magabata a cikin wannan, kamar yadda malam ya faɗa, ya ce haƙiƙa malamai sun damu ƙwarai, sun mai da hankali ƙwarai kan sha'anin tafsirin Alƙur'ani da koyon shi, saboda ƙoƙarin isar da saƙon Allah daidai da ya kamata. Daga cikin irin waɗannan malamai wanda suka yi ta batutuwa, suka yi ta maganganu, suka yi ta rubuce-rubuce akan sha'anin tafsirin nan, daga cikin malamai mu'asirun, to akwai irin su Shehul Islam Ibn Taymiyya da Imamu Zarkashi. Sun rubuta littattafai, gashi nan akwai Al-Burhan fi Ulumil Qur'an, Imamu Suyuti ya rubuta Al-Itiqan da sauran rubuce-rubuce da yawa. Ala wajhil misal muka dan ambaci wannan saboda abin da wato suka faɗa game da taka tsantsan da ya kamata mai fassara ma'anonin Alkur'ani ya yi. Abu na farko, malam ya ce wato ta'arifi na usulul tafsir da muhimmancin shi. Malamai sun yi ta'arifin tafsiri da cewa shi wato alqawaidul kulliya allati yatawassalu biha ila fahmi alqur'anil karim. Bari in dan yi wata magana yanzu, sai a yi mana fasara ta kai tsaye cikin maganan, sai mu gane inda abin ya dosa. Allah madaukakin sarki ya ce: wa idza aradna an nuhlika qaryatan, ko amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Ko bari in fasara kai tsaye, fasara mai yanci. Idan na tashi halakar da wata al'umma, in ji mahalicinmu, in na tashi zan halakar da wata al'umma, sai in umurci masu jin daɗinta da shugabanninta da fasikanci, sai su yi fasikancin, sai in halakar da su halakarwa. Wannan fasara ta yi, jama'a? Fasara nan ta yi ko taya ne? To ai ni dai abin da na ji kenan cikin kalmomin. Wa idza aradana an nuhlika qaryatan, in muka yi nihin za mu halakar da wata alƙarya, amarna mutra fiha, sai mu umurci masu jin daɗinta, fa fasaqu fiha, mu ce wannan fa fa'i sababiya ce, umarnin sai mu ce ku yi fasikanci a cikinta, fa haqqa alaiha alqawlu, sai zancen mu ya tabbata a kansu, fa dammarna hata da mira, sai mu halakashe su halakarwa. Haka ne? To akwai matsala ha, saboda can aya ta gabata, Allahu tabaraka wa ta'ala la ya'muru bil fahsha, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkaruna. Ko to wannan umarni na Allah ya gabata cewa Allah ya hana alfasha, ya hana kaza, ya hana kaza. To kuma ina aka samu wannan umarnin cewa Allah ya ce wancan mutane su yi fasikanci? Kaga magana ka zauna gidanka.
Za ka yi tafsiri, ka koyi Alƙur'ani da ka da larabcinka wanda ka iya ka gane abin, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Dole sai dai ka rusuna gaban malamai ka koyo abin nan. Karatun nazari, babu wani mai ja gaba ya jagorance ka cikin abin, zai wahala. Nan akwai abin da ake magana kamar ibaratul mustatira, ibaratul mustanbita. Duk mun san wannan magana cewa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha bil a'mali salihat fa fasaqu fiha, sai su ƙibin a'malu salihat din, sai su yi fasikanci a ciki, fa haka alai halka. Wannan maganan a usulubin Alqur'ani, ko ka faɗe ta ko ka faɗe ta, tana nan ciki. Amarnahum bil a'mali salihat ne. Ai kamar karatun ka ne yanzu ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko karatu zaka fara ko? Ai wannan kalmar duk wanda ji ta ya san ba ita kenan ba. Ka ce bismillahir rahmanir rahim, ai wannan kalmar ba ita kenan ba. Duk masanin larabci ya san ba ita kenan ba. Ina cikon shine? Ai bai yiwuwa ka fara ka ce bis, larabci ka fara da bis, ba zai yi ba, sai akwai wani abu gaba. Sai dai ka ce abda'u qira'ati bi bismillahir rahmanir rahim, duk mai sauraro ya san cewa ka shafe wani abu. Abda'u, ina fara qira'ati, karatun nan, bi bismillah, amma ka ce bismillahir rahmanir rahim, magana ba ta cika ba. Kake me za ka yi? Me ya sa me? A larabci dole ka ce abda'u, ina fara qira'ati, karatun nan nawa, bi bismillahir rahmanir rahim. Duk wanda ya san Alqur'ani ya saba da shi ya san akwai shafaffun abubuwa, ɓoyayyun abubuwa wanda ke baka buƙatar fasara su, ko baka faɗe su ba zai gane. Kuma nazari bai hidda wannan. Ah, to yanzu can ƙarshen Suratul Nisa da Allah yake magana kan gado, da yana magana kan kalala, ƙarshe me ya ce? Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Duk bayanin nan Allah yana muku shine don ku bace. Ina ga abun ai ba zai yi ba. Duk bayanin nan Allah ya ce yubayyinu Allahu lakum, duk ina muku bayanin nan ne an tadillu, don ku bace. Ai ba zai yi ba. Kaga kenan akwai la mahzufa, yubayyinu Allahu lakum alla tadillu. A rubuce dai ba ladin, amma a ma'anance dole akwai la ciki, in baka sata ba ka bata aiki. Kaga kenan yubayyinu Allahu lakum alla tadillu shine malam yake nihi da cewa wato ya kasance mutum ya yi amfani da wannan dama ya baitar da ma'ana ingantatta na yadda saƙon Allah ake so ya isa ya isa. Ba laifi ba ne ba ga mai tafsiri. Zan yi tafsiri, ina ganin abin ya man nauyi, in ɗauko tafsirin wani malami. Yau zan yi sura kaza, ina da kaset ɗin malam wane, in samu lokaci isasshe in sa wannan kaset ɗin in saurara, in ji yadda yi, in maimaita, in maimaita, in kiyaye. Sannan ɗauko tafsirai na zan ɗan samu in nazari, in yi nazari, duk abin zan riƙe in riƙe, in samu in yi, sannan in taho in bayyana gaban jama'a. Ni dama daga cikin irin dubara ta ni da wayona, duk radda ban yi nazari ban tafsiri ran nan. Na tafi anguwa an dawo haka lokaci sai in ce to shikenan za mu yi wasu 'yan fa'idoji, ba zan yi ba. Bai yiwuwa in na kasa samun awoyi in zauna in tafsiri, wallahi maganan yi ma Alkur'ani hawan heda ba zan ba, ban yadda. Magana in je ni in tausa kaina a cikin halaka, wallahi ba zan ba. In na hau ban yi nazari ba sai in ta abin nan ci. To yau a times ma faɗi nake kai ban yi nazari ba, bari in ɗaukar muku kaza, ina gana ɗan kiyaye kaza nan, bari mu tattauna shi gobe ma yi karatu. Mai ba karatu saboda ban nazari ba, saboda gudun kada ka zo ka faɗi kuskure abauta ma Allah da shi, akwai hadari. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce man qala fil qur'ani bi ra'ahi falyatabawwa maqadahu minan nar. Duk wanda ya faɗi wani abu cikin Alqur'ani da ra'ayin shi kawai haka sigam, to ba matsalar shi shiga wuta ba, dan wuta ne. Kawai zaɓi wurin zama inda ba zafi a cikin wuta, inda ya ɗan fi sauƙi, inda ke akwai ɗan dama dama, kawai dai ya duba ya ga ina zai zauna, amma ɗan wuta ne shi. Mai faɗin ra'ayin shi cikin Alkur'ani haka kawai, to ba matsala ba ce ba shiga shi wuta, ya zama ɗan wuta. Amma dai ina za a zauna, to ya bincika ya gani. Kaga wannan magana an kai an yi mubalaga. Malam ya ce wa hadha ta'rif mustafad min majmu'i kalami ahli al-ilmi wa minhum Ibn Taymiyyah, haythu bayyana anna ma'rifata usul at-tafsir min ahammi ma yuhtaju ko ma yahtaju ilayhi li fahmi al-Qur'an. Yace to wani abu ne sananne cewa lallai duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan harkar, to abin da ya komi muhimmanci gare shi ya yi ƙoƙari ya san wato usul ɗin nan na tafsiri, kamar da shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, wato saboda ya san abin da ake buƙatuwa zuwa gare shi wajen fahimtar magana Allah. Sai ya kawo muhimmancin shi, ya ce to kana iya ambata muhimmancin tafsiri duka cikin abubuwan nan ga su kamar haka. Na farko ya ce dabatu manhajil fahami wal istinbadi, wato kyautatawa da tantance yadda za a yi a samu manhajin da kuma fahimta wajen zaro ma'ana ta hukunci, wajen inda za a zaro ma'ana ta saƙon da ake so a fidda, tunda ai daba ɗinta ake. In kun lura jama'a, abin da ake nihi da wannan shine abin da mutum zai yi na ƙoƙari da harshen da ya samu kanshi. Shi Bafulatani ne, Kanuri ne, Bahaushe ne, Bayarabe ne, Inyamuri ne, zai karanta nassin Larabci ya fiddo da wata ma'ana da harshen shi na 'yan wannan gari, 'yan wannan ƙasa, amfani da kalmar da zai ƙoƙari ya sa ta ta yi daidai da abin da Allah ke nufi a cikin saƙon. Yana buƙatar wasu kayan aiki. Wannan kayan aiki za su taimaka masa ya fitar da kalmar yadda take, saƙon ya isa ga wanda ake so ya isa, kuma ya gane inda aka riska, ba ya fahimci akasi ba. Kaga kai da abin akwai aiki. Shi ya sanya malaman duniya suka yi ittifaki cewa wato abin da ake ce ma transliteration, wato a rubuta Alkur'ani da Hausa boko ko da wata Hausa wacce take ba Larabci ba, to bai halatta ba, bai halatta ba a yi wannan. Sai dai tafsiri ko kuma ka ce tarjama. To tarjama ta halatta, amma ita ma ba kamar tarjama irin ta sauran jarida ba ko wani littafi. A in tarjama Ƙur'ani za ka yi, sai fa ka tsaya ka shirya ka daidaita sa'an nan. Abu na farko kenan. Abu na biyu ya ce man'ul qawl ala Allah bi ghairi ilm. An hana faɗa, an hana magana game da Alƙur'anin nan, shine ala Allah din, wato mutum bai san abin ba. Abin da duk aka zo wajen shi baka san shi ba, don Allah kar ka ji komai ka ce baka san shi ba. Kar ka ji komai, ban sani ba ma rabin ilimi ce jama'a. Wani mutum ya ce shi ya san komai, ya ce ya san komai, ba abin da bai sani ba duniya. Aka ce kai algawa ta malam, ka ci ko wannan maganan fa. Ya ce wallahi ba abin da ban sani ba ne. Harkar gado dama ta an ce shi gangaren ne a gado, ya san gado, ya san gado ciki da bai. Ya ce ku tsaya mara da ilimin da ya fi wahala, ku yi man tambaya a cikin gado ko a me zan amsa muku. Aka yi tambaya ɗaya, biyu, uku, 10, ya amsa. So kun ji ni gangaram a cikin gado? Aka ce. Ya ce to mu je gaba. Sassauran ilmoma. Wani tashi ya hararo, ya hararo, ya daidaito, ya kwabto ta tambaya. Ya ce to wannan gaskiya ban santa ba. Aka ce to malam kai fa gama cewa ka san komai. Ce eh ƙwarai kawai, ai shi gado manzo Allah ya ce rabin ilimi ne, ba mun yi rabi can da ku ba? Suka ce eh. Ce to kuma ban sani ba ma rabin ilimi ce. Kun ga ga rabi ga rabi. Ya ce na cika, na cika kenan, tun da dama can yanzu wancan shi gado rabin ilimi ne, ga kun ban sani ba, kun ga na hada. To in dai annabi za a tambaye shi a ce a tubba mursalun am nabi ya rasulullah, ya ce la adari. Annabi tubba'un nan shin manzo ne ko annabi ya ce ban sani ba? In ko annabi zai ce ban sani ba, la ai fi sauƙi ka ce ban sani ba. Kai kun ga muna cin kasunan jama'a, ga wata kalma ta bijiro man ban gane ta ba, ina ga ku bani bashin ta ko mu kwana tafsirin nan anan, gobe in na tantance mun yi ta. Wallahi karka kutsa, karka kutsa, akwai hatsari kwaran gaske. Duk kuma irin za a riƙa fasa maka kai ana cewa kai ne wani, kai ne kaza, karka ji wannan. Koma baya, an taho da tambaya 48, 48 wajen Imam Maliku. Tambaya 48, daga cikin tambaya 48 ya amsa 18, 30 suka kakare. In aka tambaya ce lam akifa alaiha wala adari, lam akifa alaiha wala adari. Mutanen suka kola suka ce a yanzu imamu mu sanyo ma mota mai, mu hawo jirgin sama, mu taho tun daga wuri kaza, Kai ne imamu darul hijira, kai ne kaza, kai ne kaza. Mu zo da tambayoyi ka ce baka sani ba har 30. Ya ce eh, kuma hauri mi ku ƙara tsawo ku faɗa ku ce an tambayi Imam Maliku tambaya 30 ya ce bai sani ba, sai mi? Ba wani abu, ni a waje na lafiya lau, ban sanin ba, saboda haka kun ban sani ba. In kana son zama lafiya, kalmar ta ban sani ba ka riƙe ta, kakka yadda kai ma ilimi hawan bakaɗo. Malam ya ce abu na uku, aljam'u bainan nusus wa dafa'i ta'arud a zahiri. Mutum ya ƙoƙarin haɗawa tsakanin nassosan Alƙur'ani ya kuma hana fito na fito a cikin Alƙur'ani. Ina gana ba da misalin nan can farko ko? Akwai abubuwa wanda idan kana yin su tun farko ma ko ka ji abin da ya kama da su, to ba su ba ne ba. Misali, abin da ya gaba a cikin abin da muka sani Alƙur'ani, Allah bai umarni da alfasha, Allah bai umarni da ba daidai ba, Allah ya yi hani kan zalunci, duk waɗansu abubuwa. To idan wata magana ta zo maka cewa amarna mutura fiha fa fasaqu fiha, to tun nan tsaya ka ƙara dubawa. Amarna mutura fiha fa fasaqu fiha, mu umarci masu jin daɗin ta su yi fasikanci? A ba dai Allah ba. Ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. To ai wancan umarni ya riga wannan. To sai dai a lalabo wannan, akwai saƙon da kila ban riske shi ba ne ba. Daga za ka gane cewa to ba wannan ake nufi ba, wancan ake nufi. Qala ta'ala, Allah madaukacin sarki ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ya daga cikin manya-manyan zunubai ka faɗa game da Allah abin da baka sani ba. To, masha Allah. Kenan daga cikin abubuwa da ya kamata a ce mutum kada ya ɗauki wannan sifa, ya daina faɗin wani abu game da Allah wanda bai sani ba. Malam ya ce wa qad istadalla ulama'u wa qad istadalla ulama'u bi hadhihi al-aya ala tahrim at-tafsir bi ghairi ilm. Malamai sun kafa wannan aya a matsayin hujja akan haramcin mutum yayi tafsiri ba tare da ilimi ba. To insha Allah ta'ala an ce an kawo breakfast, an kawo lunch da ke daga sai za a yi break, sai a dan samu abin da aka taba. Za mu tashi saniyan insha Allah. Wani ga zan canza usulubin karatun, in riƙa har haɗewa ina gaggamewa, ina gan aka yi irin wannan kila abin ba zai sauri ba. Ban sani ba ko algatu malam, mun dawo muna da kaman awa nawa ne?
Sai insha Allah, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Muna godiya da malam ba wani abu ne ba muna ƙara ba mu haƙuri gaba da yadda za mu kuma insha Allah ci abinci, Allah ya ci abinci, kuma mu hana sallah, sai kuma mu sallah idan cin abinci ya kai mu haka sallah. Insha Allah
Masha Allah. Masha Allah.
Ina da shawara hakan ya yi ko a sake.
To, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun. Jama'a barkamu da dawowa kuma a karo na biyu, dai a cikin munasaba guda ɗaya game da wannan maudu'i namu na tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma wannan mihna wadda 'yan uwa Allah ya zaɓe su a kanta suka ɗauka. Mun fara tattaunawa game da al'amarin wato shi ma'anoni da aka bawa wato aikin. To za mu tashi saniyan abu na biyu, tarifu tafsir fil Qur'anil Karim, wato tarifin a definition kenan na shi tafsirin a cikin Alkur'ani mai girma. Malam ya ce lugatan, in ana maganan abin da ke tarifin tafsiri a luga kawai da Larabci, ta'udu ila ma'anihi fil luga, ila alkashfu ko ila alkashfi, wato ma'ana tana komawa ga wato ka ce kaman bayyanawa, a bayyana wani abu.
Wal bayan, ko kuma a yi bayanin wani abu, nan a bayyana shi, a yaye shi, a fito da shi fili. Wannan kuma a yi bayanin wani abu. Wannan kuma na uku, wal ida, shine a yi ƙarin haske, a fito da abu ƙarara. Nan ɗin abin da ake nihi, ‘yan uwa masu albarka, malamai masu tafsiri wanda Allah ya ba su kaifin basira su ne suke zoma masu saurare da nesa kusa, nesa da take a zo musu da ita kusa. Misali, ‘yan uwa masu albarka, in ka kalli kamar irin shugaban usuliyin Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi da wanda suka biyo bayan shi wajen aikin tafsiri da kuma kwalkwale al'amarin kashafi na shari'o'in musulunci. In za ka tambayi mai karatu, duk cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, duk cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ka sani, ina ne aka ce farillan alwala guda bakwai ne, sunnonin alwala guda takwas ne, mustahabban alwala guda takwas ne? Ba fa hadisin, ba fa ayar, babu. Ina aka ce farillan sallah guda 15 ne, sunnonin sallah guda 18 ne, mustahabban sallah guda 21 ne? Ba fa ayar, ba hadisin. A'a, malaman tafsiri ne, malaman usulu ne suka karanta hadisai masu magana kan abin da ya shafi magana farillan sallah, farillan alwala, sunnoni da sauran abin da ya kama da wannan, don su sauƙaƙa ma mai karatu. Yanzu kaman fitar da farillan alwala, hadisai ne wajen kamar kusan guda takwas suka haɗu. Shikenan sai malam ya ɗauke maka su, ya jeranto maka su, da ya karanta ya fahimci gabaki ɗaya ga abin da ake nihi, alwala ta zamo ingantacciya cikakka da haɗa wannan farillan, sai ya jera maka. Farillan sallah ma haka ya zo ya ɗauko su gabaki ɗaya cikin hadisan nan ya jera maka. Kenan abin da ake nufi, a yi idahi, a ɗauko abin a kawo shi kusa ga hankalin mutumin da ko kuma basiran mutumin da ko kuma larabcin mutumin da ƙila shi in ka ƙyale shi ya haɗa wannan kayan aiki ya fidda abin ba zai iya ba. To kai tunda Allah ta'ala ya baka baha'a ta abin nan, to sai ka zo sai ka kawo masa nesar ta zo kusa. Shi ake nihi. To in ka tashi za ka yi tafsirin ayoyi, to ɗayan ukun nan za ka yi a luga: ko dai ka yi kashafi, ko ka yi bayani, ko ka yi idahi. Shine abin da za a nufa da luga irin ta larabci. Amma istilahan, abin da istilahi yake nihi, bayanu ma'ani ayatul Qur'an. To bayanin ma'anonin ayoyin Alƙur'ani, ai bayanin saƙon da ayoyin suka zo da shi, shi za ka yi. To kaga kenan shi wannan abun tauƙifi ne, tauƙifi ne, babu ijtihadin wani a ciki, babu ƙoƙarin wani a ciki, sai dai magana ciratowa daga tafsirin da manzon Allah ya fasara Alƙur'ani da shi, ko abin da sahabbai suka yi, ko abin da tabi'ai suka yi. Su ɗin ma kuma in sahabban ne, da hasken manzon Allah suka yi sallallahu alaihi wasallam, in tabi'an ne, da hasken sahabbai suka yi. Kuma wannan sun ɗauki wannan khairiyya wadda aka ambata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa albarka ga wannan khairiyya, ya ce: "Khairun nasi qarni, khairun nas qarni." In an ce karnu shine shekara 100. Ya ce: "Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Sai ya ce: "Hatta la taquma duniya illa ala ashrarin nasi." Mafificin tsara tsarata, ai mafificin shekara 100 ta wannan addinin, to 'yan shekara 100 daga bayyana ta zuwa 100 ta tuƙe, a mulmule ta aje wata 100 ta tuƙe, a mulmule ta aje wata 100 ta zo ta uku. Daga nan bai ƙara cewa ba, sai bashi iya nan. Malamai suka bin cewa to wannan khairiyar da annabi ya ambata shine duk abin za a cirato na ma'ana ta wannan addini a samo daga malaman nan masu bema masu bema masu bema shi.
Abinda ba wannan ba, to sai dai a yi a cirato da hasken wa'yancan magabatan. Shi yasa duk wani rubutu za a yi yanzu, duk wani rubutu da za a yi yanzu, za ka iske za a yi ta dai yi ne, amma yana nan within abin da wa'yancan suka yi wanda suka wuce, yana nan within. Misali, yanzu ka ɗauki shi usulul fiqh, fardiyat, hajiyat, tahsiniyat, tun da Imamu Shafi'i ya ɗauki alƙalami ya yi rubutun usulul fiqh ya kammala, har yanzu wa ya ƙara wani abu? Babu, babu. Tun da aka samu irin su malaman tafsiri suka ɗauki irin su Mujahid, irin su wannan duka tabi'an nan, suka yi maganganu akan tafsiri da ta'arifat nashi suka gama, har yanzu sai dai a yi ta ɗawainiya ciki. Amma dai sun yi duk abin da ya kamata su yi, sai dai ka matso ma da masu harshe kusa da abin da za su gane na harshensu. Yanzu malamin tafsiri na Hausa shi kam, in an samu wanda yake ya kware kware ba Zamfare ne, misali a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya zo yi da Zamfarci, ba laifi ba ne ba a samu ne ya zo ya yi da Zazzaganci. Kun gane abin, jama'a? Yanzu idan Bazazzagi ya ɗauki tafsiri yana yi, misali ya zo cikin magana ya ce innata, ko in Bazazzagi ya ce innata, abin da fa Basakkwace zai ɗauka daban da abin da shi zai ɗauka. In Bazazzagi ya ce innata, me yake nufi? A jakashi, jakatai. In Bazazzagi ya ce innata, jikata kenan. To kaga yanzu in ka zo kana tafsiri, Basakwace zai karanta ka ce innata, kuma kai kana nufin jakakka ce ka aje a cikin bayani, ai bai fahimce ka ba. Kaga kenan akwai buƙata a samu mai tafsiri Basakwace, a samu mai tafsiri Bazamfare, a samu mai tafsiri Bazazzagi, saboda Hausa ta ce ai abin wannan mota na ne. Ba ka tsine shi kwaikwayo yake ai shi cikin ko dai ya bi Bazazzagin, ko ya bi Basakwace, ko ya bi Bakano. Duk da yake naji Sadauki na ta cacaka Kanawa. To saboda haka ba laifi bane ba a samu masu tafsiri da Hausa iri-iri, da Larabci iri-iri, kowa ya zo ya kawo irin nasa, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Alqur'ani da lahaja guda bakwai manya-manya, lahaja guda bakwai manya-manya. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi Saƙif wajen wa'azi, Saƙifawa Larabawa ne, kuma kana ce ma Ƙuraishawa ne, amma ba Hashima ba ne ba, ba kuma Ƙarshawa ba ne ba. To in ya tafi wajen su, sai ka je na magana da irin harshen su, kai ka ce ko ba Saƙife ne. In misali a ce an aiko annabi, a ce an aiko annabi ba Sakkwace, amma an ba shi fasaha, in ya tafi yana Kananci, duk abin da ake faɗin wata kalma da Kananci, da Kanancin zai faɗa, kuma Kana suna ganewa. In ya tafi wajen zage-zage, zai faɗi duk abin zai faɗa da Zazzagancin zai faɗa, kuma suna ganewa. Shi yasa zaka je wannan ƙira'o'i a ce ƙira'a ta Hafsu, ƙira'a ta Warshu, ƙira'a ta Ƙalunu, ƙira'a ta Dori, Ƙalunu Dori, da sauran makamantansu. Duka lahajoji ne kawai na Larabawa da zai faɗi wannan da yadda suke faɗa, in ya je ya faɗa da suke faɗa. To ana son haka nan saboda saƙon ya kai kuma a gane. Kada ka tafi wani gari kana tafsiri, ko kuma jama'ar da ka tara kana masu tafsiri, kai ta amfani da wata lahaja wadda in aka tafi aka tafi sai sun juya suna cewa, "Me yake nufi da kaza da ya ce kaza, me kenan?" In so samu ne, kamata irin mutanen da ke gabanka ka fahimci yadda suke faɗa abin da kai ya biyo cikin karatun ka za a faɗa. Duka hutar da su wajen maganan sangaye wuya da sangaye kai, ana tambayan mene ne ma'ana kaza. In ka taho sai ka faɗe shi yadda ake faɗa shi. To malam ya ce wannan shi ake nufi. To sannan sai abu na gaba, salisan, abu na uku, masadir tafsir al-mu'tamada. Wato in an ce abu, akwai bambanci tsakanin masdar da marji'a. Za ka ga in an gama bahasi sai a ce maraji'u, ko sai a ce masadiru. Ɗaliban ilimi sun san wannan. In an ce maraji'u, to duk abin da aka taɓo aka yi amfani da shi na rubutu na ilimin wani aka saka a cikin ilimin da kai ka kawo, marji'i ake ce mashi. Amma masdari wani abun da ke maɓuɓɓuga ne, ya isa a kafa hujja da shi, Shine asalin abun, daga can ake ciro shi, shine masdari. Littafi ba kowane ba ya isa a ce mashi masdari, amma kowane littafi marji'i ne. Ba kowane littafi ba ne masdari, amma kowane littafi marji'i ne. To a waɗanne irin masadir ne ake amfani da su wanda yake wato ababen dogara ne? Akwai abu na farko, dukkan tafsirin za ka duba farkon fara karatunka na bana, to ka fara leƙa tafsirul Qur'an bil Qur'an. Malaman da suka zo suka yi tafsirin Alƙur'ani da ayoyin Alƙur'ani, kowace aya ta Alƙur'ani, to aya da ta fasara ta Alƙur'ani cike ta za ka ɗauko. Duk wani Alƙur'ani wanda yake wato tafsirinsa aka yi, to da ayoyin da aka fasara shine abin da ya fi komai fitowa fili ƙarara. A irin wannan, wato a wajen a'ala na maratib shine wannan, wa huwa a'ala maratib tafsir, shine mafi girman darajar tafsiri, tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Li'anna Allah ta'ala huwa alam bi muradihi, don Allah shi ya fi sanin abin da yake nufi. In ya fassara aya da aya, to wannan abu ya fi komai fitowa fili. Kaga in ka ɗauki wannan, wato wa za mu ba da misalin shi tafsirul Qur'ani bil Qur'an can cikin Qudama, Qurtubi ko Qurtubi, shi zaka ga yana kamanta wannan ƙwarai, ya ɗauki aya ya fassara da aya. In dai aya ta hukunci ce, za ka ga ma in kana kanta Qurtubi ma, duk ayar da ba ta da hukunci cikinta ba ruwan shi da ita. Sai ka zo ka ɗauki Bakara, ya fassara maka aya ta farko, ya tsallake maka, sai ya taimaka ta biyar, don ta biyu da ta uku kila ba hukunci ciki. Ka karanta wannan, sai ya tsallake, sai ya maka ta 30, don kila sauran ba hukunci a ciki. Sannan kuma yana habbaza idan zai maka wannan, ya ɗauko maka fasara Alƙur'ani da Alƙur'ani. Yanzu kuma na zamani irin su abin nan Muhammadu Amin Shankiti ko ya shahara ƙwarai wajen tafsir Qur'ani bil Qur'an, Qur'ani da Qur'ani. To wannan shine wanda yake mafi daraja in ka tashi tafsirai masu tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Tun a lokacin na san kadiba tun ma ba yalwar littafan ko Shehul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa idan ya zo zai yi tafsiri, yakan duba tafsiri 40, tafsiri 40 na Qur'ani bil Qur'an. Wancan lokaci haba paper technology sosai irin haka, amma dibai da suke nazari, ya karanta tafsiri 40 na Qur'ani bil Qur'an. To kai kila ko kure ɗakin kawa ba ko guda 10, sai ka hada da library. To ka kamata ya ce abin da ka hada da library, akalla a ce kamun ka zauna kujerar tafsirin ka dan duba ko da dai guda 10 ne, Qur'an bil Qur'an, Qur'an bis sunna, ka haka dai a samu ka dan hahada, ka ga cewa ka tashi ma'ana, kuma in ka faɗe ta fito. Sannan abu na biyu, tafsirul Qur'an bis sunna, wato a riƙa fassara ma'anonin Alqur'ani da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ya kasance duk in ka kawo aya da hadisi zaka fassara ta, duk in ka kawo aya da hadisi zaka fassara ta. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun sauka maka da Alqur'ani don kai wa mutane bayanin abin da aka aiko su da shi. Kaga kenan yanzu wani ya zo ya gaya maka cewa ba wata sunna za ta fassara Alqur'ani, sai dai shi ya zauna ya fassara. Ina ga akwai gigi cikin abun nan, kai hankali, kai hankali ƙwarai. Magana cewa ban yarda da duk wani tafsiri na wani marubuci ba ko wani mafassari ba, wannan rubutun laifi ne. Amma kuma in na zauna zan riƙa faɗa kuma abun dole sai na yi bayanin kuma da ni nawa bayanin, ba ma wani malami ba ko wani magabaci ko wani tabi, a'a, nawa bayanin da shi zan yi. Sannan kuma na tura duk wa'yancan, akwai gigi ciki. Ka zo ka karyata kowane irin tarihi, sannan ka gaskata abin da kake kai. Misali yanzu da shuɗewar daular Usmaniya ko da kahuwarta, ana ƙirga wajen shekara 260 da wani abubuwa. Wani mutum ya zo ya kore duk wani abu da ya samar da daular Usmaniya, ya karyata samuwar shehu, ya karyata samuwar mataimakan shi, ya karyata samuwar, ai hankali ba ya ɗauka wannan. Sannan kuma ya gaskata kakannin shi, ya ce shi ne wane ɗan wane ɗan wane jikan wane. To kuma ina kuma aka samu wannan? Duk abin da ka sani na tarihi ya karyata, amma ya zo tabbatar da kanshi. Wannan gaskiya wato hatsari ne irin na imani, accident ne, accident ne wannan sosai ya samu mutum, sai mai hankali kware. Qala Shafi'i rahimahullahu, Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, ya ce kullu ma hakama bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa huwa mimma fahimahu min alqur'ani. Duk abinda manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hukunci da shi a cikin Alqur'ani, ya gino abin da yake hukunci ne da Allah ke nufi cikin Alqur'ani daga bayanansa, to shine a haƙiƙanin abin da Allah ke gaya mana cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama an fusata shi, yayi fushi mai tsanani, yayi fushi aka ga jiyojin wuyansa sun tashi, yayi fada, yayi fada, yayi fada. Sai wani mutum daga cikin sahabbai ya ce ma Abdullahi dan Amru dan As, ya ce Muawiya dan Abi Sufyan, ya ce masu, ni na ga kaman kuna rubuta duk abin da manzon Allah ya faɗa kun zo majalisinsa. Wanda ke irin wannan fushi kau, anya a rubuta duk abin da ya faɗa? Ina gudu gaskiya a faɗi abin da zai zo ya warware kanshi da kanshi wata rana. Ali dan Abi Talib yana gefe, sai ji suna wannan tattaunawar. Ya matso ya ce, me kace? Ce ga abin da na faɗa, amma ni maslaha nake nufi. Sai ya ce, to zan gaya manzon Allah wannan magana sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi sallan la'asar, ya ga manzon Allah ya koma gefe ya natsu, sai ce masa, ya Rasulullahi, fushin da kai jiya abu ya yi tsanani sosai. Wasu mutane nan daga cikin masu rubuta Alkur'ani, ka san Abdullahi dan Abbas kullum zai zo majalisar manzon Allah da takaddunsa da abin rubutunsa. Shi yasa Abu Huraira ya ce duk wanda ka sani cikin sahabbai na hishi hadisi, in ka cire Abdullahi dan Amr dan As, don shi na rubuta ba na rubutawa, ni hada cewa nake. To na ji ya haɗa masu rubutun yana cewa ku daina rubutawa, kar ku rubuta abin da wani zai zo ya tashi wani. Annabi cewa ya faɗa cewa ne, ya ce a kira su. Aka ce me dalilin ku? Suka ce gashi gashi. Sai ce to shikenan, la taktubu anni ghayra alquran, ka ku ƙara rubuta wani abu da na faɗa ba alqur'ani ba. To wannan ayar dama can ta taɓa sauka a Makka cikin suratu An-Najm: wa najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Sai ta sake maimaituwa, Jibril ya zo ita sabuwa bil, ya karanta ma Annabi wan najmi idha hawa. Annabi ya ce to ku dawo, ku dawo, ku dawo. Ya sake kiran su, ya ce faktubu anni kullama sami'tum, duk abin da kuka ji na faɗa ku rubuta. Rayuwa ta gabaki ɗaya ita ce addinin ku. Duk abin za ku iya kiyayewa ku ɗauka ko ku haddace a rayuwa ta gabaki ɗaya, kar ku rage komai, shine addini. Duk abin da nake yin nan ku ɗauka, ku kwafa, ku faɗa, shine rayuwa addini. Don ni ne aka aiko in masala addinin cikakken masalawa. To kenan idan manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya faɗi wani abu game da aya Alƙur'ani, to ita ce haƙiƙanin abin da ake nufi da saƙon, don shi aka aiko da saƙon. Wasu abubuwa ma a gidan manzon Allah da gangan Allah ke haddasa su, da gangan. An ce a yi aure, a yi haƙuri cikin aure da matsaltsalun aure. To wane ne za a buga misalin nan shi ba Annabi ba? Shi yasa Annabi ya yi aure, auren ma mai yawa, mata tara. Sannan kuma aka yi ta shirya abubuwa da gangan, Allah maɗaukin sarki ya sa abubuwa suka faffaru gidan Annabi, aka warware su don mu kwafa mu gani. A yi abota, Annabi ya yi abokan. A yi haihuwa, Annabi ya yi haihuwar. A yi ciwo, Annabi ya yi ciwon. A yi murna, Annabi ya yi murnar. A yi baƙin ciki, Annabi ya yi baƙin cikin. Komai ya yi, mun ga yadda ake yi, don haka za mu yi. In dai ba so kake ba, wanda aka aiko da Alƙur'anin daban, wanda ke masala Ƙur'anin kuma daban. Shi dai wanda aka aiko da Alƙur'anin shi zai karanta da Alƙur'anin, sannan ya faɗi abin, sannan mu ɗauka mu kamanta yadda ya yi. Kuma duk mun gani, kuma duk mun ji. Ya yi yaƙi, ya yi silmi, ya yi fushi, ya yi murna, ya yi samu, ya yi rashi, ya yi ciwo, ya yi waraka, duka yayayi wannan abubuwan suna nan, ba a baro komi ba. Saboda haka idan an samu inda rangwame yake ba tare da sakaki ba, to shi ya fi kyau a ɗauka a mamadin ɗauka tsaurin sannan kuma a kasa kaiwa. Na yi magana kan usul fiqh, gashi nan gashi nan da ɗan yawa, ga dawabitul mufassir, amma dai mu je can gaba can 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 a inda na yi maganan su wani babban babi na al'azimatu war rukhsa. Ina ga da shi ne nake so in rufe mana Wannan karatu saura mu a karanta da kanmu, amma mu je can jama'a. Wato ƙa'ida mashhura, shafi na 13. Al'azimatu war rukhsa babi ne mai zaman kanshi a cikin usul fiqh. Babi ne mai zaman kanshi a cikin usul fiqh. Al'azima war rukhsa, wato haƙuri da nacewa da kai makura da jajircewa da riƙewa da kuma abin da ake ce ma sassabci. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bashiba. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudatin, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskinin, faman tadawwa'a khairan fa huwa khairul lah, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Haka ne ko? Ga tafiya an kawo, ga wasu uzuroran an kawo. Wanda bai iyawa ya azumi tare da uzuroran ya aje, wanda ke iyawa ya haɗa azumin da uzuroran ya ɗauka. Sai ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Wannan duk rangwame ne, duk rangwame ne. Saboda haka in an zo fatawa wajenka a cikin Ramadanu, bai kamata ka doɗe wa mutum ƙofa ba, ka caza masa ƙwalwa cewa lallai ilalla sai kayi, walhali ga rauni ya bayyana. Shi a dalilin ma ya zo ya tambaya ma raunin ne, raunin ma ya sa shi tambaya. Inda ba raunin ma da kawai zai daure je ci gaba, ko da haka ya zo wani sassabci yake nema. To sai ka kalli wani yanayi yake ciki, me yake ciki, kuma ya imaninsa yake, ya matsayinsa yake a cikin mutane, ya zai iya dogewa da abin ya yadda ya kamata. Hatta fatawa jama'a, ana kallon sanda za a yi fatawan da wanda za a yi wa fatawan, da yanayin wanda ya zo yana fatawar da lokacin fatawar ma. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, wani mutum ya zo ya same shi ya ce, Allah gafarta malam, idan mutum ya kashe wani Allah zai gafarta masa? Ya ce wa zai shiga tsakanin Allah da bawansa? Allah zai gafarta masa mana. Ai ba wani laifi da mutum zai yi wa Allah ya zan ba za a yi masa gafara ba, sai idan shirka mutum ya mutu yana yi, ko ita sai in ya mutu yana yi. Ya karanta masa hadisin da manzon Allah ya ambata, wani mutum da ya kashe mutum 100 ba ɗaya duka. Bayan kwana ɗaya ko kwana biyu ko bayan wani lokaci, sai ga wani mutum ya zo yana ce ma Abdullahi dan Umar, Allah gafarta malam, idan wani mutum ya kashe wani Allah zai gafarta masa? Sai ce Allah bai gafarta masa. Ya kakkausa masa magana, ya ce man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa la'anatullahi wa la'anahu Allah wa kaza wa wa adalahu. Ya kausasa amsa. Bayan ya tafi sai wani ke cewa, Allah gafarta malam, fata wannan fa iri ɗaya ce ta mutumin nan na shekaran jiya akan kisa ne, wannan kuma shi ma akan kisa ne. Na ji wancan ka sauƙaƙa, wannan ka tsananta. Ya ce to ba gani ba kai, wancan da kaga ya zo jiya ko shekaran jiya ba ga shi a sanyaye ba, cikin nadama yake, ya yi kisan ne, kila abin ya dame shi so yake tuba, aka ba shi hanyar tuba. Wannan kawai gashi yana cije-cijen baki, yana zara ido, so a yake a halatta masa ya je ya kashe mutum.
Ta yi wani ɓato mai rai kawai ana cewa Allah na yahewa je kashe kai, ba ka kallon yanayin sobin wancan, kana cewa akwai hanya zuwa zai yi, wannan kuma ga alamu yayi ne mafita ke nema. Da haka hatta fatawan mutane sai ka lura da abin da suke ciki sannan ka ba su fatawa. Haka ƙarfin halin mutane a wajen ɗaukanta abubuwa da fuskantar su, wanda wannan abin gizo na saka a wajen jama'a. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Azima kenan. Fa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaqu, kuka sa tsoron Allah, wannan na daga cikin manya-manyan azimomi. Azima. Allah ya ce wa in tasbiru wa in ta'fu wa tasbiru wa inna dhalika lamin azmil umur. In kuka yi haƙuri kuka kau da kai, wannan na cikin al'amura manya-manya. Allah ya ba annabi haƙuri, ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar balagun fa hal yuhlaku illa alqaumul kafiruna. Fasbir, annabi ka yi haƙuri, kama sabara ulul azami minar rusuli, kamar yadda wannan ma'abota azama na daga manzanni suka yi haƙuri. Su ai ulul azami jama'a ai guda biyar ne ko? Shugaban su duka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai Annabi Ibrahim, daga nan sai Annabi Musa, daga nan sai Annabi Isa, daga nan sai Annabi Nuhu. Wannan su ne ulul azami guda huɗu da Allah ya ba annabi labari cewa ka yi haƙuri kamar yadda ulul azami minar rusuli suka yi haƙuri. Kakkai masu magunya addu'a, ka yi haƙuri. Ashe ita azima magana ce ta haƙuri cikin hukunci. Allah ce wa laqad ahidna ila adama min qabl ko fanasiya wa lam najid lahu azama. Ai mun riƙe alƙawari da aiki da muka ba Annabi Adamu tun gabanin halittu su taho. Fanasiya, ya zamo mai mantuwa. Wa lam najid lahu azama, dan haka bai shiga cikin ulul azami minar rusuli ba. A ce kaga ba mutane ba ne kaɗai laymen ke ba su iya azima, har da annabawa. Me yasa Annabi Yaqub bai shigo ba ciki? Me yasa Annabi Ishaqa bai shigo ba ciki? Me yasa Annabi Yusuf bai shigo ba? Me yasa Annabi Ayyub bai shigo ba? Aziman nan tana hada wahala jama'a. Kada ka ɗauka kai Allah ya baka ƙarfin hali, kana da ƙuruciya, kana da juriya akan wasu ayyuka na ibada, ka ce sai ka ɗauko kowa daga wancan ka ɗora su matsayinka. Ba haka ba ne ba. Kai mu'amala da mutane a cikin addinin Allah gwargwadon yadda ka fahimce su, ko gwargwadon irin mutanen da ka sa gaba ko kake mu'amala da su a cikin sha'anin al'azimatu war ruksa. Inda duk rangwame ya zo, ka ɗaga ma mutane wajen ɓangaren rangwamen nan, kuma ka yi musu bayani, kuma ka faɗaɗa musu rangwamen nan, kuma ka ba su dama su bi hanyar rangwamen. Inda babu rangwame sai an yi abin da ya kamata a yi shi, kuma ka tsaya ka ba su a wannan abin da ya kamata a yi. A ƙarshe zan ba da misalai kamar guda biyu ko guda uku akan magana azimawar ruksa. Wannan cikin general abu. Ammar ibn Yasir da mahaifiya Ammar Sumayya, kun san sun tashi za su yi hijira daga Makka zuwa Madina su biyo annabi ko? Kafiran Makka suka tare su. Mun san dama ku ai yan wato yan makantattar biyayya ne ga wannan annabin, wajen shi za ku halama har da yan kaya kulle. Suka tsaye da su kafiran Makka suka ce sai kun zagi annabin, muna son ku bubburma mai zagi sannan mu ba ku wuce. Yasir ya ce wallahi ba zai iya zagin annabi ba, shi kan ba zai iya ba. Suka fara yi masa azaba da uquba. To, suka fara yi masa azaba da uquba da wahalarwa hatta kai suka kashe shi. Suka dawo kan mahaifiyar shi Ammar, sunanta Sumayya, suka yi ta yi mata azaba da wahala da uquba har ta rasu. Suka zo kan suka ce kai fa za ka yi zagin? Ya ce eh zan yi, zan yi, zan yi, zan yi. Suka ce to ga yadda za ka faɗa. Ya faffaɗi kalmomin, suka ƙyale shi ya wuce. Ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, hankali a tashe. Ya ce annabin Allah, kaji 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 abin da ya faru. Ya ce sadda suka sa ka zagin kana zagi na, Ya kake ji? Ya ce baƙin ciki da tashin hankali ya annabi. Ya ce ala mithli hadha fa in adu fa'ud. Akan irin wannan ko gobe aka tare ka aka ce ko bakin ranka ko kuma kai zagin ka ƙara zagin, ba komai a cikin zuciyarka. Allah ya sani cewa tilasta ka aka yi. Wanda aka tilasta ga abu wanda bai da ƙarfin tsarewa, su kam su abin nan Yasir da Sumayya sun samu girman dama azima, imaninsu da haƙurinsu ya kai inda ya kai, ya fi naka. Sun yadda har sun mutu ba su yi zagin ba, sun fi ka daraja, amma kai ma ba kai ma Allah laifin komai ba. Azima ce kawai, irin haƙurin da zaka iya zubawa da kayan aikin da za ka tattara abubuwan ka yi shine baka da shi, su suna da shi suka yi. Habib ibn Zaid, Habib ibn Zaid da abokin tafiyarsa wanda manzon Allah ya aike su wajen Musailimatul Kazzab, kun tuna kisar su. Musailama ya rubuta takarda zuwa ga manzon Allah cewa ai shi annabi ne na Banu Yamama, kamar yadda annabi shi ma yake annabi na Banu na abin na Banu Hashim. Annabi ya tada waɗannan mutane guda biyu ƙarƙashin shi jagorancin Habib ibn Zaid, ya ce ku je ma Musailama ku ce ƙarya yake, kuma ga takarda ta ina ƙaryata shi, shi ba annabi ba ne ba, ba wani annabi da Allah ya aiko bayan zuwa na, kuma bayan ni din ba sauran annabi. Amma da ya je Musailama ya ce ai shi da ma can ba yana musun annabtar manzon Allah ba ne ba, ba yana musun annabtar manzon Allah ba ne ba, a'a shi yana son a tabbatar da shi ma annabi ne. Sai yake ce ma Habib, kai ka da ni annabi ne? Ya ce ai ban gane abin da kake so ka ce ba. Ya ce ni ina nihin ni ma an aiko ni, ka yadda haka? Ya ce ai ban ji, ban ji, ban gane ba. Ya ta rena masa wayo. Sai ya ce au to shikenan, yanke masa yatsu a gaba guda ta dama, ka yanke wannan yatsu na gaba farko ka yanke masa sai ya gane. Yasa ya cire masa wannan yatsan, ya cire haka, ya cire haka. Ya ce to ina so in tambaye ka magana annabta na me kace? Ya ce ai ban gane ya ban ji. Ya ce ƙara yanke gaɓoɓin. Haka yasa ana masa musula har aka yanke wuyan hannu, har aka yanke ko'i, har aka yanke kafaɗa, har aka dawo ga ɗaya hannun, har ya kai ya ce cire masa hanci, ya cire masa hanci, ya ce yanke masa labba, ya yanke masa labba, ce sare masa kafar dama. Haka ya riƙa har ya kashe Habib bin Zaid. Bai ikirarin cewa shi Musailama annabi ba ne ba. Da aka zo wajen yaronsa ya ce to kai fa matso nan, ka da ni annabi ne? Ce ƙwarai mako, ƙwarai sosai. Ya ce to ka sha, ko ma ka ba da labarin abin da nema ɗayan. Ya zo jiki na bari ya gaya manzon Allah tashi hankalin da aka shiga ciki. Annabi ya ce wannan shine rukhsa wal azima. Imanin Habib bin Zaid ya fi naka. Baka iya haƙuri ka jure ma fitina da ya jure ma ba, ka yi abin da aka ce ka yi, hali ran kana ɓaci, hankalinka na tashe, baka yi ma Allah laifin komai ba, don imanin ka bai kai wannan ƙwarin ba. Saboda haka mutane yan uwa masu albarka iri iri ne fa a cikin huskantar dokokin Allah da aiwatar da su. Mutane kala kala ne a cikin imaninsu da juriyarsu da ƙarfin huskantar abubuwa nasu. Bai yiwuwa ko na irin abu ka ce kai in ka ji kana iya, wato kowa ma sai ya ɗauki irin wannan. In ba haka ba ka ce ina wuta a faɗa a cikin tafsirin ka kai ta faɗa. Mutane ba su da imani, yanzu sai a ce ba za a yi kaza ba, yanzu kaza kaza, duka kore ma kowa natsuwa a cikin abin da akwai sassabci. Misali na ƙarshe da nake so in bayar in takaita, misalin Abdullah ibn Huzafa as-Sahmi, wan Khunais ibn Huzafa as-Sahmi. An san Khunais wanda ya fara auren Nana Hafsa matan manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, wanda ya samu raunuka a yaƙin Uhud ko wannan raunuka suka yi silar rasuwar shi. Bayan rasuwar shi manzon Allah yake cewa shi Khunais ibn Huzafa hannun ƙarfe na ne, duk inda na saka shi ko wuta ya je, ina girmama shi. Ba kawai al'ada Bahaushe ba, in mutum ya mutu ka auri matarsa a ce ya kace amana ko? Annabi ya ce ai mutumi na ne Khunais, dan haka zan auri matarsa bayan bashi. Ya auri na Hafsat. To wanci uwa ɗaya uba ɗaya Abdullahi bin Huzafa as-Sahmi shine bayan wafatin manzon Allah aka rantsar da Sayyidina Abubakar, bayan Sayyidina Abubakar Sayyidina Umar ya zo, ya tafi ƙasar Sham wajen kasuwanci. Heraklu na Sham a lokacin yasa aka kamo shi, ya ce ya ji labarin an ce wani babban sahabin Annabi ya shigo cikin Sham, a kamo mai shi, shi ma duk ya musuluntar mai da mutane, shi ma yanzu yana son ya yi wani babban kamu ya musuluntar da sahabin nan da ya ji an ce. A kira Abdullahi bin Huzafa Ya ce gaskiya ne an ce kai sahabin Annabi ne, kuma ko cikin sahabban manya? Ya ce ƙwarai ko haka ne. Ya ce ni ma na yi babban kamu, ina son ka zo ka zama Kirista, zan raba Rom biyu in baka riƙon rabi, in aura maka 'yata, kuma zan ba kuɗi wanda har rayuwarka ta gama ba za ka iya kashe su ba, kuma ka ci gaba da kira zuwa ga Masihiya, mu yi amfani da kai kai ma. Ya ce babban magana. Ya ce ai mu kuɗi da mulki bai samu yi wannan abun, kwaɗayin duniya bai samu, mu masu riƙa riƙon addini ne da manzon Allah, ba gudu ba ja da baya. Ce a kada ka ja ma kanka hawa wani abu na fitina, ni kashe mutum gare ni ba shi da wani matsala, kai ka sani wannan ta in baka amsa ba kashe ka zan yi. Ya ce to sai aka yi me matsala dan na mutu da imani? Ya ce abu ka gani hada gaske nake. Sai ya kira mutane ce don Allah ku zo a sa mani yadda nake kisa. Aka ɗauko irin kwatar ne manya-manyan kasake irin na tuyan, manya-manyan na tuyan abu, yasa aka zuba mai ciki, aka tashi wuta a fada, kasko biyar aka tada wuta suna ci balbal, mai na tafasa. Ya ce akwai musulmin da na kakkama na ɗaɗɗaure su a gidan yari, ku je ku ɗauko mutum biyar. Aka je aka ɗauko mutum biyar. Ya ce ku tuɓe su a sa musu gyabto. A tuɓe mutum a sa masa gyabto. Ya ce ku tsoma shi cikin man. A ɗauke shi a tsoma cikin mai, ya yi miƙa ya mutu. Sai da ya soya biyar. Ya ce ka ga yadda ne musu? Ya ce to ko dai ka ɗauki tayin da nema ko kuma in saka ka a ciki. Sai ya ga ƙwalla suna zuba idan Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi. Ya ce to ya karyo, ya karyo, ya karyo, ku jira. Sai ya ce me kake kuka? Ya ce kukan da nake da baƙin cikin da nake, ina ma a ce rayuwata ta yi yawan gashin kanka, a saka ni wuta in miƙa yadda wannan suka yi miƙa suka mutu, a fiddo ni rai ya dawo a sake saka ni kai man sau yawan gashin kanka, wallahi ba zan canza ba. Ya ce kai, wannan fa na ƙarfe ne. Ya ce kalli idan nan nashi tsage-tsage. Sai wani daga cikin 'yan fada sai ce ai haka wannan mutane suke tarbiyyar wannan mutumin ne, wannan annabin haka suke tsage-tsage. Ya ce ai yanzu adana shai idza amartahu bihi la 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 yumassil, mahi kankancin abu an kace ba zai ba. Ya ce kamar ya ce ai yadda suke kallon mu kamar najasa, wallahi in cewa kai ma za ka ba shi wancan abubuwan da ka ambata ya sumbaci hannunka kaɗai ko ya sumbaci kanka, wallahi ba zai ba. To dama yana yi yana tsoron Umar, ya san irin fitinar Umar kan maganar yaƙi, ya kwararo kuma yana neman mafita kada ya ƙona mutumin nan, an ce ban sahabi ne ko abai taso. Sai ce to bari mu koma ta can wajen maganar sumbatan nan, kaga bai kamata mu ƙyale shi tafi haka ba. Yace gaskiya ne. Yace to yanzu na ɗauke maka ridda, na ɗauke maka barin addinin, kawai yanzu ka zo ka sumbaci kaina, shike na yafe maka. In ka sumbaci kaina kuma a dukkan musulmin da na kama a nan gidan yari na zan sake su dalilin ka, kuma na yafe maka magana. Ya ce ba zan ba, ba zan sumbaci najasa ba. Sai shi wannan mai ba shawara ya ce haba, ka duba yadda aka yi rayuwar 'yan uwanka mana a nan, kuma har sarki ya maka alkawarin yanzu akwai fiye da mutum 100 cikin gidan yarinmu, ya ce zai baka su, kalli rayuwarsu mana, kawai ka sumbaci kansa. Sai ya ce jaddada masa idan na sumbaci kansa zai yi. Ya karkato ya ce ce za ka yi din, ba zai yi ba shi ma, ce za ka yi. Sai ya ce zan yi. Sai ce to ka matso nan in sumbaci kan. Ya ce baka isa ba in baro ka raga ta in zo na. Ya ce to shikenan baka so a yi kenan. Ya ce tashi ranka ya ka je, wallahi ba zai yi ba. Ya tashi ya taho ya turo kanshi haka sai ya sumbata. Ya kalle shi, to kaga yayi ha. Ya ce eh gaskiya an yi tsiya, to ai ban tsammanin zai ba. To shikenan ya ce to zan cika maka alƙawari, zan baka rabin garin, zan baka auren yata, zan baka. Ya ce duk bana so, kawai ran yan uwana nake so ka sallama yadda kace. Ya ce ta kwana gidan sauƙi. Ya saki musulmi 116 aka faɗa a wannan lokacin, ya dawo da su Madina. Sayyidina Umar yake cewa yadda ka sumbaci kan Hiraklu, ni ne wanzan fara sumbata kanka, kuma duk wanda ke nan majalisa ta ya tashi sumbace ka saboda wannan ƙoƙarin naka. In kun lura wannan azima ce, yadda mutum za a zare masa ido kawai da gidan zama gidan yari, ya tashi ya ta sabo, ga mutane ana toyawa da mai yana gani, amma ya ƙi ja baya. Wannan zuciya ba kowa Allah ya ba irin ta ba. In kai ne har abin da ba a ce kai ba sai kayi, har abin da ba a sa ka ba don tsoro sai kayi, tunda zuciya ba ta shirya ba.
Da haka yan uwa, mu duba wannan darussan insha Allah ta'ala. Gashi nan dai ba a wanye ba, kuma ba a ma abin nan ba, amma dai na sun kake mana babban darasin nan na al'azimatu war rukhsa, da ɗan misalan da na bayar na rage sallah, na kasaru, na aje azumi da sauransu. Mu lura da kyau insha Allah ta'ala. Allah ya mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.